An yi bikin rantsar da Donald Trump a matsayin zababben shugaban ƙasar Amurka na 47 a wani ƙasaitaccen bikin da aka gudanar a Majalisar Dokokin ƙasar. Bayan kama rantsuwar, Trump ya bayyana manufofin gwamnatinsa da dama da suka hada da korar baƙi da kuma kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
I, Donald John Trump, do solemnly swear.
I, Donald John Trump, do solemnly swear.
That I will faithfully execute.
That I will faithfully execute.
Yadda zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya karɓi rantsuwar kama aiki kenan a matsayin shugaba na 47 sakamakon nasarar zaɓen da ya samu a wani ƙasaitaccen bikin da aka gudanar a Majalisar Dokokin ƙasar. Yayin jawabin bayan rantsuwar kama aikin, Trump ya bayyana matakai da dama da zai ɗauka domin dawo da kimar Amurka a idon duniya.
My proudest legacy will be that of a peacemaker.
Babban abin da nake so na bari a matsayin abin tunawa da ni shine na mai sasanta rikice-rikice da haɗa kan jama'a. Amurka za ta sake karɓar matsayinta na ƙasa mafi ƙarfi da kuma wadda aka fi girmamawa a duniya, wadda za ta dinga ƙarfafa gwiwar ƙasashen duniya.
Daga cikin matakan da shugaban ya ce zai ɗauka kai tsaye sun haɗa da korar baki marasa takardun zama zuwa ƙasashen da suka fito, da karya farashin kayan masarufi, da haƙo man fetur domin fitar da shi zuwa ƙasashen ƙetare, da kuma bunƙasa masana'antun ƙasar. Trump ya kuma bayyana shirin garan bawul ga kasuwancin ƙasar ta yadda Amurka za ta dinga samun kuɗaɗe tare da baiwa jama'a damar faɗin albarkacin bakin su ba tare da sanya musu shinge ba.
The golden age of America begins right now.
Sabon shugaban, wanda ya bayyana aniyarsa ta ganin ya kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen da ba su da tasiri, ya ce a wannan karan zai zama cikakken mai sasanta rikice-rikice ne da kuma haɗa kan jama'a.
To, an gaishe da Michael Kuduson. A nan kuma shugaban Rasha Vladimir Putin ne ya taya wato shugaban na Amurka Donald Trump murnar sake jan ragamar ƙasar karo na biyu. Sa'o'i kafin rantsar da Trump din a birnin Washington, yana mai cewa a shirye yake ya tattauna da sabuwar gwamnatin Amurka kan Ukraine da makaman nukiliya. Putin, wanda ya ce yana son tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a Ukraine maimakon tsagaita buɗe wuta na gajeren lokaci, yayi wannan tsokaci ne yayin taron kwamitin tsaron ƙasar da aka nuna a gidan talabijin. Kalaman na Putin na nuna tsantsar fata da Rasha ke da shi na cewa Trump zai iya fara gyara alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu, wadda ta sauya salo tun bayan rikicin makami mai linzami na Cuba a shekarar 1962 da kuma yaƙin da Rasha ke yi a ƙasar Ukraine. To wato sabon zaɓen shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana aniyarsa ta zama mai sasanta rikice-rikice maimakon mayar da hankali kan tashin hankali a duniya. Ko yaya masana ke kallon kalaman nasa bayan karɓar rantsuwar fara aiki? Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa na babbar kwalejin fasaha ta Kaduna ya mana tsokaci a kai.
Ko tun daga ma Gabas ta Tsakiya, wani abin da ake yi a duniya, in aka ce ma Gabas ta Tsakiya daban ne. Abin da yasa na faɗi haka, saboda kusan tattalin arzikin duniya ya rataya nan ta nan wajajen ne, tun daga mai da kuma kuɗi na duniya ta nan wajen ne. Da kuma Isra'ila da take ma Amerika bakar aiki, ita ma tana zaune a can ne. So za ka iya fahimtar cewa in ya zo akwai abu biyu. Wasu suna cewa in shugaba Trump ya zo za a samu sauƙi saboda shi mai neman a zauna lafiya ne, waccan zuwan da na yi na farko ba wani tashin hankali da aka yi a wannan shekara hudun gaba kwata-kwata. Wasu kuma sai suka fara cewa ai yanzu kuma shugaba Trump sai ya ƙara kawo yaƙe-yaƙe wanda ba a taɓa tunani ba. Misali, yanzu tun daga Steve Witkoff, wanda mai ba shawara ne a Gabas ta Tsakiya, da kuma Marco Rubio, wanda shine sakataren shi na, duk mutane ne masu go bayan shugaba na yau. So zaka iya ganin cewa su kuma wa'annan ana ganin cewa an sa su ne dama saboda a ci gaba da gallaza ma Falasɗina, su ma a ci gaba da samun karɓa kuraren su na Falasɗinawa.
Dr. Abdulhakim Funtuwa daga tarayyar Najeriya. Ƙungiyar Hamas ta saki wasu Yahudawa uku da ta yi garkuwa da su, inda Isra'ila ta saki fursunonin Falasɗinawa 90 a ranar Lahadi, rana ta farko da tsakaita buɗe wuta da aka cimma na dakatar da yaƙin da aka shafa watanni 15 ana gwabzawa a zirin Gaza. Tsakaitawar ta baiwa Falasɗinawa damar komawa yankunan da aka yi wa ruwan bama-bamai domin fara sake wato domin sake gina rayuwarsu, yayin da motocin agaji suka kai agajin da suke buƙata. A wani wurin kuma a Gaza, jama'a sun yi ta taya mayaƙan Hamas da suka fito daga maɓoyarsu murna. An dai kaddamar da wasan wuta cikin murna yayin da motocin bas ɗauke da fursunonin Falastinu suka isa birnin Ramallah da ke gabar yammacin kogin Jordan, inda dubban mutane ke jiran tarbar su. Waɗanda aka sako daga gidajen yarin wato Isra'ila sun haɗa da mata 69 da kuma samari maza 21, inda a can birnin Tel Aviv ɗaruruwan Yahudawa ne suka yi ta murna da kuka a wani dandali da ke wajen hedikwatar tsaro a yayin da aka watsa kai tsaye daga Gaza ya nuna wasu mata uku da aka yi garkuwa da su suka shiga cikin motar Red Cross.
Wani matashi ya amsa laifinsa bayan tuhumar da ake masa kan kisan wasu 'yan mata uku da aka yi da wuƙa a bara, wanda ya haifar da tarzoma mafi muni a Birtaniya cikin shekaru 10. Axel Rudakubana mai shekaru 18 ya amince da kashe 'yan matan a wani wuri da ake koyar da rawa da ke arewa maso yammacin Ingila. Labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta baiwa 'yan ƙasar miliyan 70 naira, wato kan naira 75,000 kowannensu a ƙoƙarinta na rage masu raɗaɗin tsadar rayuwa. Babban hadimin shugaban ƙasar kan harkokin jama'a Aliyu Audu ne ya sanar da matakin, inda ya ce hakan na daga cikin tsare-tsaren gwamnatin shugaba Tinubu na rage talauci a tsakanin 'yan Najeriya. To sai dai masana tattalin arziki wato irin su Dr. Abdulnasir Turawa Yola na ganin hakan ba sabon abu bane, kuma wanda aka yi a baya kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Wannan ba shine karin farko da aka yi irin waɗannan abun ba. Gwamnatin baya ta shugaba Muhammadu Buhari ita ma ta yi nata programs na social transfer. In za ka yi hukunci akan irin waɗannan abun ko kuma za ka yi analysis, sai ka ga cewa shin gwamnatin baya da ta kashe biliyoyi ko kuma tiriliyoyin kuɗi ma akan irin wannan abun, abin ya haifar da ɗa mai ido, abin ya kawo ci gaban tattalin arzikin Najeriya ko kuma bai kawo ba? Akwai kuma rukuni na masana tattalin arziki da suke ganin irin wannan abun mutane ba su yi aikin komai ba, a ɗauki kuɗi a basu, ba abin da yake haifarwa irin illa harhawar tashin kayayyakin masarufi. Shi ma suna alakanta waɗannan abin da shi, wanda shi ma kuma abin a duba ne duk lokacin da za a yi abubuwa irin waɗannan. Saboda haka gaskiya akwai matsaloli sosai. Ya kamata a yi a ba mutanen da suka cancanta, amma su waye mutanen da suka cancanta, kuma me yaƙini ko kuma gaskiyar cewa abin in an yi yana tafiya daidai da yadda tsarin yake, shine abin dubawa a nan.
To daga Najeriya sai jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar masu gidajen rediyo da talabijin a ƙasar suka yi watsi da matakin ministan harkar sadarwa na ƙasar na dakatar da watsa shirye-shiryen gidan talabijin na wato Canal 3 da ya yi a makon da ya gabata, sakamakon wallafa wani rahoto da alamu bai yi wa gwamnati daɗi ba. Malam Zubairu, shugaban ƙungiyar Anafe, ya yi mana ƙarin bayani.
Kashi na harko ne wanda aka taɓa ɗaukar wannan tsatsauran mataki bisa kan 'yan jarida. Ba su da lokacin, ba su da albashi, kuma ƙahon latsa labaru da kyal suke biyan wuta ta ruwa ko ta ne, amma batun wannan duka ba mu ga wannan ba. Muka ba da namu kuzari, muka babu namu ƙoƙari. Ya kamata gwamnati ya dawo bisa kan wannan mataki da ya ɗauka. Wannan ɗan jarida namu da ke yau hannun a sake shi te gidan shi, kuma ita kuma wannan kawar latsa labari Kanal Tura ya kamata a buɗe ta.
To sai dai labarin da muka samu da dumi na cewa ministan sadarwar ya janye matakin tare da mayar da wannan ɗan jarida da takardarsa wato ta aiki. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce dukkanin ɓangarorin biyu da ke rikici da juna tsakanin dakarun Congo da ƙungiyar 'yan tawayen M23 da Rwanda ke goyawa baya sun karya dokokin yaƙi ta hanyar dasa ababen fashewa kan fararen hula. Abida Sha'ibu Baraza na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahoton da Amnesty ta fitar ya ce sama da fararen hula 100 ne suka rasa rayukansu a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sakamakon harbe-harben ababen fashewa a farkon watanni 6 da na shekarar 2024 da ta gabata. Ƙungiyar ta zargi dukkan ɓangarorin biyu da ke rikici da suka hada da dakarun Congo da 'yan tawayen M23 da ke ikirarin kare kabilar Tutsi sun yi amfani da manyan makamai ba bisa ƙa'ida ba. Ƙungiyar Amnesty ta buƙaci kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta gudanar da bincike kan wannan rikici tare da ɗaukar mataki kan waɗanda ke da alhaki a kai. Tun bayan dawowar rikicin a shekarar 2021, 'yan tawayen M23 tare da goyon bayan sojin Rwanda kimanin 4,000 suka ƙwace ikon manyan birane a gabashin Congo, lamarin da ya raba dubban mutane da muhallansu baya ga ta'azzara buƙatar ayyukan jin kai. Duk da ƙoƙarin ƙasar Angola na sasanta rikicin, hare-hare sun tsananta a kwanan nan, inda tsakanin 1 zuwa 3 ga watan Janairun 2025 munanan arangama tsakanin sojojin Congo da wata ƙungiya mai ɗauke da makamai a Masisi da ke lardin Kivu ta Arewa ya tilasta kimanin mutane 200,000 rasa matsugunansu.
Tare da Azima Bashir Aminu, barka da shigowa.
To barka ki dai, Shamsiya Haruna. Chelsea ta kawo ƙarshen rashin nasarar ta a wasanni biyar baya da ajiya ta doke Wolves da kwallaye 3-1 a haɗuwarsu ƙarƙashin gasar Premier Ingila kenan. Nasarar ta baiwa Chelsea damar komawa ta huɗu a teburin gasar biye da Manchester City, wadda ajiya muka ga ta ɗare wannan mataki, amma kuma bayan wasan na Chelsea cikin dare sai gashi ta dawo ta biyar. To 'yan wasan Chelsea irin su wato Tosin Adarabioyo da Marc Cucurella da kuma Madueke ne suka cire mata kitse a wuta baya da suka yi nasarar zira ƙwallo ɗaya kafin tafiya hutun rabin lokaci, wanda Wolves ta farke ta hannun Doherty, amma kuma bayan dawowa ne suka ƙara kwallaye biyu a mintuna na 60 da 65. Wato za a iya cewa babu tabbas ga kowace ƙungiya bisa ga nazarin yadda tebur na Premier yake a yanzu. Domin kuwa baya ga ita jagora Liverpool da take ɗare-ɗare a sama da maki 50, tazarar maki 6 tsakaninta da Arsenal mai bi mata da kuma Nottingham Forest, za mu ga cewa kusan dukkanin ƙungiyoyin babu wata gagarumar tazara a tsakaninsu. Domin kuwa koyaya Arsenal ta yi ɓarin maki, Nottingham Forest ce fa za ta dawo ta biyu. Ganin cewa maki guda suke da shi a yanzu in banda bambancin yawan ƙwallaye. Haka zalika maki 2 ne Chelsea tsakanin Chelsea da Manchester City, wato ta huɗu da ta biyar. A gefe guda City na kankan ne da Newcastle wadda ke matsayin ta shida. Kenan da zarar ta rasa wasa ko da guda ne za ta iya yo ƙasa. To a gefe guda ita ma Villarreal ta doke Mallorca da kwallaye 4-0. Ƙarshen gasar biyu dai yi makwabtan juna ne a teburin wannan gasa, wato suna matsayin ta huɗu da ta biyar, kuma maki 3 suke tsakanin su a yanzu haka. To akwai kuma wasan da ya gudana tsakanin Como da Udinese, kuma a wannan haɗuwa Como ta bayar da mamaki bayan lalasa Udinese a kwallaye 4-1. A teburin gasar ta Serie A dai Udinese ke gaba da Como, domin kuwa a daidai lokacin da ita Udinese ke matsayin ta 10, Como fana matakin na 13 ne, kuma tazarar maki 4 ne a tsakanin su yanzu haka. Haka. To akwai kasuwar musayar 'yan wasa, Shamsiya, da ke ci gaba da gudana a sassan Turai, wadda kuma za ta ci gaba da wakana har zuwa ranar 31 ga watan nan. Kuma kungiyoyi na ci gaba da cinikayyar 'yan wasa daban-daban, kama daga waɗanda ake siya kai tsaye da kuma waɗanda ake bayar da aransu. A gefe guda kuma ake da tarin 'yan wasan da kwantiragin sai zo ƙarshe ba tare da samun mashinshini ba. Ina ga zuwa ƙarfe 8 za mu kawo jerin waɗannan 'yan wasa.
Sosai, Azima Bashir.
To madalla.
To madalla, yanzu kuma za mu sake dawowa ga batun na wato sabon shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya bayyana manufofin gwamnatinsa bayan karɓar rantsuwar kama aiki da ya yi a matsayin shugaba na 47. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa na Babbar Kwalejin Fasaha ta Kaduna dangane da waɗannan manufofi, ga yadda zantawarsu ta gudana.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, da farko me ya ɗauke maka hankali dangane da waɗannan manufofi da
Kusan halayyarsa ce wadda ya ƙara dawowa, wanda duk abin da ya faɗi cewa zai aiwatar sai kaga ya yi magana su. Misali, yanzu za mu ga abin da ya fi ɗaukan hankali shine cewa ya yi magana can maganan rigimar da aka yi ita Falasɗinawa da Isra'ila, wanda ya magana cewa shi yana son ya zo ne a ce mai kawo zaman lafiya a duniya, ba mai rarraba kai ba. Har yana ba da misali cewa shi adiba abin da ya faru a jiya, har waɗanda aka kakkama sun fara komawa gida, waɗanda aka yi wannan magana. Sannan ya yi magana kan makamashi. Misali, yanzu a wancan karan ya ce shi zai fita daga Paris Agreement, yanzu ma ya ƙara maganan cewa su a makamashi za su ci gaba da tonon mai a ƙasa wanda za su wadata ƙasarsu da wa'annan mai ɗin, banda na ƙasarsu kuma za su je ƙasashen waje su samu. Sannan ya yi magana cewa a Amurka an samu hauhawar tashin kaya, shi zai ƙoƙari a ce shi ya dawo da kuɗin waɗannan abubuwan da aka samu a samu sauƙi tun daga farashin kaya da kuma na makamashin. Sannan kuma ya yi magana akan korar baki. Korar bakin nan da ya yi magana kan su, ya ce shi zai gaggawa ma aiki ne a kai. Duk wani wanda ya shigo ƙasar ta hanya wadda ba daidai ba, zai ƙoƙari a ce ya fidda ta daga ƙasar. Sannan kuma masu zuwa su haifi yara a Amurka wanda su ba 'yan ƙasa ba ne, wannan birth rights ɗin nan da ake bada, ya ce za su daina shi.
Ana iya cewa har yanzu yana kan manufofinsa kenan da wa'adinsa na farko?
Eh, ana iya cewa haka, amma akwai ɗan bambanci kaɗan. Akwai bambanci kaɗan. Mutum yanzu ya ce ƙasarsu ba za ba wani bambanci tsakanin baƙi da fari yanzu. Da only bambanci da akwai yanzu shine tsakanin mace da namiji. Kuma babu wani abu wanda wai akwai wasu ƙungiyoyi irin na 'yan maɗigo ko menene, ce babu shi. Da only bambanci da wannan da wancan na baya shine cewa yanzu ya nuna cewa mutanen ƙasar babu bambanci tsakanin baƙaƙe da wannan. A wancan farkon kasan ya nuna wannan bambanci. Ya ƙara cewa duk bai yarda da su ba, ba wani maganan wai auratayya tsakanin masu maɗigo. Kawai da only abin da aka sani bambanci yanzu shine tsakanin mace da namiji. So ba wani maganan transgender.
To dakta, lura da jawabin da ya yi.
Wani hasashe kake da shi dangane da jagorancinsa a wannan karo?
Farko, tun daga ma Gabas ta Tsakiya, wani abin da ake yi a duniya, in aka ce ma Gabas ta Tsakiya daban ne. Abin da yasa na faɗi haka, saboda kusan tattalin arzikin duniya yara kuɗi na duniya ta nan wajen ne. Da kuma Isra'ila da take ma Amerika bakar aiki, ita ma tana zaune a can ne. So za ka iya fahimtar cewa in ya zo akwai abu biyu. Wasu suna cewa in shugaba Trump ya zo za a samu sauƙi saboda shi mai neman a zauna lafiya ne, waccan zuwan da na yi na farko ba wani tashin hankali da aka yi a wannan shekara hudun gaba kwata-kwata. Wasu kuma sai suka fara cewa ai yanzu kuma shugaba Trump sai ya ƙara kawo yaƙe-yaƙe wanda ba a taɓa tunani ba. Misali, yanzu tun daga Steve Witkoff, wanda mai ba shawara ne a Gabas ta Tsakiya, da kuma Marco Rubio, wanda shine sakataren shi na, duk mutane ne masu go bayan shugaba na yau. So zaka iya ganin cewa su kuma wa'annan ana ganin cewa an sa su ne dama saboda a ci gaba da gallaza ma Falasɗina, su ma a ci gaba da samun karɓa kuraren su na Falasɗinawa.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mun gode sosai da wannan bayani da kai.
Mun gode ranka ɗaya.
Ta madalla, haka yake yanzu.